Ka san Dr. Abdullahi Umar Ganduje za ga yana gyangyaɗi zai cuce ka ko kuma zai gama da kai. Kana ganin kamar likimo yake yi, to wallahi yana sane, baccinsa shine tashin Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan Abba yake taɓargaza a jihar Kano, in ka ƙyale shi baka yi abin nan, yanzu wannan abin da Gawuna yake wallahi jihadi yake yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Ado Rodi Dan Maliki, ko kuma ka kira ni da Walin Sumaila.
To, Walin Sumaila, me ke tafe da kai wannan fili a yau?
To, abin da yake tafe da ni wannan fili, na zo na yi jinjina da godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu wannan kyakkyawan nasara na kotuna da muka yi, tribunal, appeal. Allah ya ba mu nasara muka kada waɗannan 'yan kayan gwari. Dama can ita kanta kujerar dama ta yi wa Abba girma. Kamata ta yi Abba ya je ya nemi kujera ta local government chairman, amma Kano babban gari ne, Kano ta yi masa girma. Ya kamata ko da nan gaba idan kotu, wannan abin da muka yi, cross appeal da muka yi, idan ta disqualifying ɗinsa, shikenan, dama ba zai ƙara yin takara ba. To amma nan gaba idan hakan bata faru ba, yana damar da zai iya yin takara. To don Allah dan annabin, na bawa Abba shawara ya je nemi local government, kuma local government ɗin ma ta ƙauye, ba wai ta birni ba.
Amma cewa ake a sa'anninsa da suka samu gwamnati a karan farko a kakar zaɓen da ta wuce, babu wanda ya tafi kar da jiharsa kamar yadda ya yi a jihar Kano ba.
Kai, mutane suna bin mamaki. Mamakin da mutane suke bani, Abba har yanzu idan ba Hasiya Bayero ba da ya yi wa kwaskwarima, har yanzu ban ga wani aiki da Abba ya yi wanda za a nuna shi ba. Amma mutane wai su dinga maganar a kwana 100 ma da ya yi, kwana 100 da ya yi, wai shi ne suke kwatanta shi da aikin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na shekara 8.
Yanzu maganar wata 6 ake
Abdullahi Umar Ganduje shekara 8 ɗin da ya yi, duk wani gwamna a jihar Kano da ya taɓa yi ya dame shi ya shanye. Domin ko Audu Bako, Allah ya ji kansa, bai kai aikin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba a jihar Kano.
Amma ka manta an ce mai layaki yayi mai zamani, duba da salon ɗaukar ai ba ɗaya ba ne ba.
To, ka san Dr. Abdullahi Umar Ganduje za ga yana gyangyaɗi zai cuce ka ko kuma zai gama da kai. Kana ganin kamar likimo yake yi, to wallahi yana sane, baccinsa shine tashin Rabi'u Musa Kwankwaso.
So ba ka gani baccin ya ƙila ya sa aka muku wannan kwaf ɗaya tun a karan farko a zaɓe da aka yi aka bayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya nasara?
wannan ai Wannan ai duniya ta sani, Alhaji. Duniya ta sani. Taro aka yi mana da federal government a wannan lokacin. Aka zo aka cutar da mu, amma mun ci zaɓe. Ba ma magana a tafi ma kotu a je a dinga wannan abu ɗin. Ba ma wannan magana ake ba. To an samu akasi ne daga can sama, sun ba su ƙuri'u na ba gaira babu dalili, ya biyo ta wani gurin tsohon rawani ya zo ya cusa mana a cikin akwatuttunan mu. To da ba wannan magana ake ba.
Talakawa fa a Kano cewa suke su idan ma Gawunan ya zo ba su san ta ina zai fara ba. Tuni Abba ya shiga zuciyarsu kuma ya fara cika musu burukansu da ma alƙawarin da ya musu na samun musu ci gaba, musamman fannin lafiya da ma harkar karatu da sauransu.
Alhaji, Alhaji, Ana baka labari, ana baka labari, ana gaya maka cewa mutanen nan waɗannan ma ya ɗauka ya kai su ƙasashen waje, yawancinsu 'ya'yan masu kuɗi ne, 'ya'yan masu kuɗi ne ma gaba ɗaya totally. Duk mutumin da ya yi digiri na farko, to wannan ko ƙyale shi kai zai dogara da kansa. Primary school, secondary school suna cikin wani mawuyacin hali a jihar Kano. Ka je ka gani, zaka tausaya wa 'ya'yan talakawa.
An fa mai da tatsotsa firamare da kuma ba su tallafin littattafai da sauransu ne.
Wallahi idan na kai ɗana makarantar firamare, ka zo ka bashi wannan abincin a hannu, wallahi sai na yi ƙararka, wallahi sai mun yi shari'a da kai. Akan me za ka koya yara ta'allaka? Abincin da za ka ba su yanzu, akwai 'ya'yan mu a makarantar kwana, ka je ka tambaya makarantun kwana, ba a ba su abinci, ba a ba su.
Sai nan ganin ido. Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk satin duniya shanu ake yankawa a kowace makarantar kwana.
Amma ku kuka rufe makarantun kwana nan daga baya, ko kasa ciyar da su kai ne kenan?
Wannan duk sharri ne na 'yan adawa, ƙarya ce, makirci ne na dole sai an kayar da mu a zaɓe. Shi kuma dama Allah yana bayan mai gaskiya. Allah ya nuna cewa waye gatan ilimi a jihar Kano. Mu ca muka ce ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano.
Amma an ce ai ba ku yi ba.
A duk wanda yake a jihar Kano, sai dai ba dan jihar Kano ne kai ba.
Ko idan ci gaban jihar Kano kuke so, me yasa ba za ku bar batun Gawuna is coming ba? Ku rungumi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, duba da shi ma a karan farko Gawunan ya ce in ba shi ne alheri ba, Allah ya ba wanda ke alheri ga jihar Kano.
To ai zaka ga ita idan an yi abu, Alƙur'ani ya zo da hukunci ya zo da shi. Idan aka yi maka abu ka ga bai dace da abin da kai kai ayyana ba, za ka iya tafiya kotu a je a bi maka haƙƙinka. Wannan ba shi ne zai sa a ce baka yarda da Allah ba. Neman haƙƙi ne, jihadi ma kai. Amma idan Abba yake taɓargaza a jihar Kano, in ka ƙyale shi baka yi abin nan, yanzu wannan abin da Gawuna yake wallahi jihadi yake yi.
Amma taɓargaza waɗannan abubuwa yi Abba ya yi wanda ya saba da zaton ku a baya?
Wallahi idan ka duba gidajen mutane da Abba ya rushe, suna cikin gidan za a koro su ƙarfe 12, ƙarfe 1 na dare a koro su. Shaguna a jihar Kano aƙalla ya rushe shagunan mutane aƙalla na wajen naira biliyan 300. Don Allah me haka?
Yanzu wannan ai kotu ta riga ta yi hukunci, me yasa to ba za ku haƙura ba ko ku bar shi ya ci gaba?
Ai sai ka dawo da jihar Kano seti, wanda muna fatan Dr. Nasiru Yusuf Gwamna zai dawo da jihar Kano cikin hayyacinta. Kowa yanzu ka duba ko da jami'an ma'aikatan gwamnati za ka ga hankalinsu a tashe yake.
Saboda Gawuna zai zo?
A'a, saboda ita wannan gwamnatin, saboda kana ɗarɗar, kana ɗarɗar, idan ka sake baka sa jar hula ba ma sai a ɗauke ka a kai ka Ƙaraye. Kana ma'aikaci a cikin birni sai a ɗauke ka a kai ka Ƙaraye. Menene haka? Bai kamata a cikin ayyuka a dinga ma'aikatan gwamnati a dinga sa siyasa a ciki ba. Role ne, duk wanda role ɗinsa ya dace kawai ya yi shi.
Amma an matasan da suke cikin jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagoranci ko kuma mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan kuka karɓe wannan gwamnati a matakin kotu na ƙarshe, ya za ku yi da su kenan a jihar Kano?
A to wannan dama kasan suna da buƙatar gyara, yawancinsu suna buƙatar gyara, domin duk mutumin da zai zo ya ce a rusa Kano, duk mutumin da zai zo ya ce a rusa Kano, to don Allah dan Annabi idan baka kai shi gidan gyaran hali ba, sai ka kai shi a waccan makarantar ta gyaran tarbiyya, nan ya kamata ka kai shi, sai ya saitu, sai ka zo ka ɗauke shi ka ba shi aikin yi, in sana'a ce ka koya masa, ka ba shi jari ya tafi ya je sana'arsa. Duk 'yan Kano ne, muna son su.
Amma kwana-kwanan nan fa an ci ja da baya ga rago, a ba tsoro ba ne ba, an ji su fa sun yi ƙos. Anya ba ka gani sun shanshano wata nasara ne a wannan kotun ɗaukar ƙara da ƙarshe?
Ba Alhaji, kana ganin gwamna zai gudu, gwamna zai gudu, baya so mai handin over da shi, baya so mai handin over. Wai da wa za mu yi handin over? Shi shago yana can a kwance ba lafiya, shi kuma mataimakin nasa shi ma ba lafiya, to da wai za mu yi handin over?
Dama gwamna ne zai karɓi gwamna ko yaya?
Ya da ai dama gwamna ne ya dace hannun over da gwamna. Idan gwamna baya nan ya sa mataimakinsa, idan mataimakinsa baya nan sakataren gwamnati.
Amma kuna magana hannun over, ba kwa bari ku samu nasara ba tukunna kafin a zo a shirya da za a karɓa?
Insha Allah, insha Allah Gawuna ya zo, Gawuna ya zo, sai dai mu masa fatan alkhairi, fatan Ubangiji Allah idan ya zo ya yi wa mutanen Kano adalci, da 'yan kayan gwari da 'yan APC da 'yan koma wace jam'iyya, jama'ar al'ummar jihar Kano su tabbatar ana yin mulki na adalci, kowa hankalinsa ya kwanta, a samar da ayyukan yi. Kuma nan take ya ce a kwana ɗarinsa ta farko zai ba wa local government haƙƙinta. To in dai Gawuna ya yi wannan, to duk Najeriya wallahi ya ciri tuta.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, akwai wani yaro Abba Anas Dala, ya saurare ni nan gaba. Abba Anas Dala Rashin kunya tasu ta yawa, zan zo in masa dakan sakwara ta siyasa a wannan gidan. Ya kamata i gyara. Malamai ba gurin wasansa ba ne. Baka san komai ba, baka san komai ba, ka zo ka dinga wa malamai raddi, ka nemi musu rashin kunya. Wannan yaron Abba Anas Dala, ka kiyaye ni, ka kiyaye ni Abba Anas Dala. Wannan shine sakona na ƙarshe.